Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Abin Koyi, inda muke tattauna rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kasancewar shi abin koyi ga mutane. Muka ɗaukar jawanib na rayuwa, wato sassan rayuwar ɗan adam a matsayi ne na miji, a matsayi ne na uba, a matsayi ne na makwabci, a matsayi ne na abokin hulɗayyar kasuwanci, a matsayi ne na shugaba, a matsayi ne na mai gida. Sai kowannensu mu ga wani irin haske za mu samu daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani irin abin koyi za mu samu daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shiri na biyu, kuma yau za mu fara magana game da Annabi sallallahu alaihi a matsayin miji, abin koyi a matsayin miji. A matsayinka na miji, wani abin koyi za ka samu daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Na farko da ya kamata mu san cewa Annabi sallallahu alaihi miji ne. Annabi sallallahu ya yi aure, yana da matattaki da yawa da Ƙur'ani ya yi magana game da matan shi. Ya zamna lokaci ɗaya da mata tara, ya auri mata da suka kai 11, wasu riwayoyi suka kai 13. Kuma Annabi sassa ya zamna da tara lokaci ɗaya, kuma ya yi mu'amala da su mai kyawo, ya yi mu'amala da su ta wata an samu saɓani. Allah ya saukar da ayoyin Ƙur'ani sukutum, Suratul Ahzab ta yi magana game da mu'amalar Annabi sallallahu da iyalan shi, da wasu surori kamar Suratul Talaq da Suratul Tahrim da wasu surori cikin Alƙur'ani da wasu ayoyi da suka yi magana game da mu'amalar Annabi sallallahu da iyalan shi. Annabi sassan ya kasance miji na gari abin koyi. Muna tunawa Allah tabaraka wa ta'ala ya cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya saukar da wannan aya cikin Suratul Ahzab lokacin da Allah ke magana game da Annabi tsakanin shi da matan shi, alaƙar shi da matan shi. Sai Allah ya ce muna Annabi sallallahu ya kasance abin koyi gare mu na mu yi koyi da shi. Akwai abubuwa da ya kasance na wajibi tsakanin mata da miji wanda su muttafaqun alaihi, kowane musulmi ma wajibi ne yayi, kuma Annabi sallallahu alaihi yayi su, ba su muke magana ba. Misali, magana ciyarwa, cewa mutum ya ciyar da matan shi in yana da fiye da mata ɗaya ko matar shi, wannan wajibi ne. Maganar tufatarwa, mutum ya yi musu tufafi wajibi ne. Akwai maganar mutum ya ba su wurin zama wajibi ne, mutum ya ba su sadaki wajibi ne. Wannan shine wajibi guda huɗu na abin da ya shafi dukiya. Wannan duk Annabi ya cika su, muminai suna cika su, don haka ba akan su za mu yi magana ba. Yau za mu yi magana game da mu'amalar shi da su, mu'amala mai kyau wadda yake sa su ji daɗin zama, su ji cewa lalle suna da miji. Lalle da aka fitar da su daga gidajen iyayensu aka kawo su gidajen mijinsu, to lalle an kawo su gidajen miji mai kirki wanda sun fi jin daɗin zama da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan komawar su gidajensu. Allah tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani yana magana sai ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi musu mu'ashara, ku yi musu zama da al ma'ruf. Al ma'ruf shine abin da aka al'adanta na jin daɗi. Yadda kake mu'amala da mahaifiyarka ba haka kake mu'amala da matarka ba, yadda kake mu'amala da matarka ba haka kake mu'amala da ƴarka ba. Amma kowannen su akwai nau'in kyautatawa da ake mai, wanda ba za a ɗauko kyautatawa da ake wa mahaifiya a wa mata ba, ba za a ɗauko nau'in kyautatawa da ake wa mata a wa ƴa ba, ba za a ɗauko nau'in kyautatawa da ake wa ya a wa mata ba. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara, ku yi zamantakewa da matanku da kyautatawa da kuma al ma'ruf, irin abin da kyautatawa da ita mata ta cancanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan kyautatawa tsakanin shi da matan shi, sun kasance mata ne masu son shi, masu ji da shi. Za mu ɗauko wasu misalai yau sai mu bayar. A shiri na gaba ma za mu ci gaba da wannan kasancewa Annabi sallallahu alaihi abin koyi a matsayin miji. Abu na farko da za mu faɗi game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ziyartar iyalan shi. Annabi yana da mata fiye da ɗaya. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Hakim, wanda yake Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Hadisi Sahiha, hadisi Abdullah bin Abbas, cewa idan an ka gama sallar asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsaya masallaci yana ambaton Allah har rana ta fito. Idan ya gama, zai shiga ɗakin matan shi ɗaya bayan ɗaya, yusallimu alaihinna, yana musu sallama kowace, an tashi lafiya, ya kwana, an tashi lafiya, lafiya lau aka tashi, ya wuce. Mata tara sai ya je gaba ɗai. Ta ƙarshe ita ce wadda yake kwana wurinta, sai ya tsaya wurinta, in ya zo shi kenan sai ya ci gaba da yini ne a wurinta. Kaga tambayar halin su, ya ake ciki da safe kenan. Sannan hadisi na Aisha cikin Sahih Bukhari ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam babu yinin da bayan sallar la'asar Ba sai ya bi kowace mata ta ba, ya tsaya sun yi fira, ya kusance ta ba tare da an yi jima'i ba a kowane yini. Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa Annabi sallallahu alaihi yana da shiga biyu da yake wa mata ne waɗanda ba inda suke ke kwana ba. Mutal duk macen da ba kwananta ba, a kowane yini Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga inda take so biyu. Ibn Hajar ya ce shiga ta farko ita ce ta bayan sallar asuba, wannan gaisawa ne kawai da sallama da tambayar ya aka kwana, shikenan kawai. Shiga ta biyu bayan la'asar ita ce yake zama har ya yi hira da su, har ya ci wani abincin su in suna da shi, har ya kusance su ba tare da jima'i ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi iyakar kulawa kenan. Yau so nawa kake zuwa inda matanka wanda ba su kake kwana wajen su ba? Amma kai kana da uzuri, kila busy kake, ayyuka su yi ma yawa. Ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallallahu alaihi mata tara, Annabi sallallahu alaihi shugaba, Annabi sallallahu alaihi alƙali, Annabi sallallahu alaihi limami. Kila kai abu ɗaya gare ka kawai, kai kila shugaba kake, liman kake, ba kai ne liman ba. Kai kila abu ɗaya gare ka, limami kake, shugaba kake, ba kai ne shugaba ba. Kai kila abu ɗaya gare ka, alƙali kake, to amma ba kai ne shugaba ba, ba kai ne liman ba. Annabi shine liman, shine shugaba, shine alƙali, shine mai yanke husuma, shine mai jan rundunoni zuwa yaƙi, shine wanda kowa ke kama matsala ta ita, wanda ba su da abinci su zo inda shike, wanda ke buƙatar fatawa ta zamantakewa su zo inda shike, wanda suka yi sabon Allah su zo inda shike. Amma duk da haka ne yana da mata tara, kowace yana shiga inda take so biyu, kamar yadda Ibn Hajar ya haɗa hadisan guda biyu, da hadisi Abdullahi bin Abbas cikin Musnad na Imam al-Hakim da hadisi na Aisha a cikin Sahih Bukhari, cewa kullun so biyu Annabi ke shiga inda kowace matar shi ya tsaya ya saurare su. Yanzu idan kana busy, kana da kila kai Annabi sallallahu alaihi matan shi gaba ɗaya waje ɗaya suke, matan shi gaba ɗaya kowace gidanta gidanta waje ɗaya suke kusa ga masallaci. Kai kila in kana da uzuri suna nesa, yanzu akwai waya. Ya kamata ya an tashi ka kira ta da waya, ka ji ya take, ya halinta yake ciki, ya lamuranta suke ciki, akwai matsala ko babu. Kuma ya kasance at least ana samu ko da so ɗaya ne ka je ka ganta, ta ganka, ka saurare ta. Kaga in kai wannan, kayi cikakken koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi gare mu, mun gane cewa wanda ke da mata fiye da ɗaya, Annabi yakan shiga inda matan shi kullum so biyu. Na farko bayan sallar asuba saboda hadisi Abdullahi bin Abbas, na biyu kuma bayan sallar la'asar saboda hadisin Nana Aisha. Na bayan sallar asuba gaisawa ne kawai da tambayar halin da ake ciki. Na bayan la'asar kuma nan ne ake zamnawa har a yi hira. Kuma wannan ba cin amana ba ne, ba cheating ba ne, don ba yana gidanki ba ya je wani gida, don yana gidanki ya je wani gida. Sunna ce ma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna cewa an kula da iyali, an ba su cikakkar kulawa. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za mu ɗauka na abin koyi daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da matan shi, baya kyamar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kyamar su. Annabi sallallahu alaihi yana aswaki, ya karɓi aswaki na Aisha ta sa bakinta ta yi aswaki, ta wanke, ta bashi ya yi aswaki. Lokacin da ya zo zai rasuwa, da ta ga aswaki ga Abdurrahman kaninta, ta ga Annabi sallallahu alaihi yana so ne, ta wanke, ta gyara, ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi yakan ɗauki aswakin ta yi aswaki, ya bata ta yi aswaki. Annabi sallallahu alaihi yakan sha abin sha. Inna na Aisha ta sha abin sha, sai Annabi ya sa baki ne inda ta sha sai ya sha. Nana Aisha takan ci ƙashi, Annabi sallallahu alaihi ya ɗauki ƙashin ya sa baki ne in ta sa bakinta kuma ya ci ƙashin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙyamar iyalan shi. Wani yana ƙyamar iyalan shi, ko abu ta taɓa sai ya nuna ƙyama inda ta taɓa, ko magana ko abu ta samu baki sai ya canza waje da zai sha ya sha. Wannan ba koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi baya ƙyamar iyalai. Nana Aisha ta ce kullum kafin Annabi ya fita gida yakan yi sumbuntan matan shi. Don haka irin wannan duk yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙyamar su. Annabi sallallahu alaihi yakan yi wanka da iyalin shi. Duk wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙyamar shi, baya ƙyamar iyalan shi. Don haka yau abubuwa guda biyu da muka karanta na kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi a matsayin namiji shine na farko, mata mai mata fiye da ɗaya. Annabi yakan je inda wannan, ya je inda wannan, ya je inda wannan har su tara, sai ya bar ta ƙarshe, ita ce wadda zai kwana inda take. Haka yake da safe, haka yake bayan la'asar. Da safe ya shiga a yi a gaisa, da bayan la'asar ya fita a yi fira. Abu na biyu na koyi da Annabi sallallahu a matsayin miji shine sallallahu alaihi wasallam baya kyaman matan shi, yakan ci abinci inda suka ci, yakan aza baki ne inda suka aza baki, yakan yi wanka tare da su, yakan ci abinci tare da su. Duk wannan yana ƙara so, kuma duk wannan cikin wa ashiruhunna bil ma'ruf, Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi ne domin a yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Annabi abin koyi ne, kai ma kai koyi da Annabi a matsayinka namiji. A shiri na gaba insha Allah za mu ci gaba da kasancewa Annabi sallallahu alaihi abin koyi a matsayin miji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.